A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Buɗe taskara Kannywood da murmushi.
Masu kallo dama ce take kusa.
Yanzu taskar Kannywood take amo duka mako sabon fim sukan sako dan nishaɗi al'ada suke aro sun ka haska dan kukuyi ta garo.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri fil mai suna Taskar Kannywood. Taskar Kannywood shiri ne wanda zai ringa kawo muku ƙayataccen ingantattun fina-finai duk mako domin nishaɗinku, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Haka zalika kuma shirin Taskar Kannywood zai ba ku dama inda zai ringa gayyato fitattun jarumai domin a tattauna da su don jin ƙalubale da nasarorin da ake samu a harkar fina-finan ta Kannywood. Haka zalika ba a nan aka tsaya ba, shirin zai ba da dama inda ku masu kallo za ku shiga ku yi ninkaya a farfajiyarmu ta shafukan sada zumunta wadda ta kama daga YouTube, Instagram, Facebook da kuma S wajen aiko da ra'ayoyinku, tambayoyi ko kuma abin da kuka shige muku duhu domin a tattauna kuma ku samu amsoshin tambayoyinku. Haka zalika shirin zai zo da gaba daban-daban wacce za a ta haɗa da nunawa kuma da karɓar tambayoyi da jin ra'ayi. A wannan zango, a wannan karo na farko, zan tura ku wajen 'yar uwa abokiyar aiki Amina Aminu, wadda za mu ji shirin da take ɗauke da shi a wannan mako. Kafatanin wannan shiri na Taskar Kannywood ya samu sahalewa daga kamfanin shirya fina-finai na Abnur Entertainment da haɗin gwiwar Kannywood Movie Hub da kuma kamfanin samar da kofi mai suna Unity Black Coffee. A karo na biyu nake muku marhabin lale. Sunana Aminu Sharif.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa. Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo.
Ina godiya Aminu Sharif. Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne ku da kuwa sani kuma sunana Amina Aminu, kuma ni ce zan gabatar da wannan dandali. A wannan makon za mu kalli wani fim da ana kira shi Kishin Maza. Na san kuma tun daga masu nan kun san cewa za a yi ruguguwa. Shi wanda ma ya bai da umarni na wannan fim din ma sunan shi Ali Gumzak. Abba Kabugawa shine ya shirya fim nan. Idan kun shirya jama'a, bismillah, ina ce wani bayani ne.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa. Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo
So ku yi musu kuma yi hoto don tarihi na rayuwa.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Masu kallo sun buɗe ido biyu, ba su fashin kallon mai ya faru du. Sun ga hoto ga sauti yana raɗau, su yi ta message kullum su yi ta godiya ba su kewa.
Amma me yasa baka goge wa'annan hotunan daga wayanka ba?
Saboda mun yi rayuwar aure da ita mana.
Amma ai duk cikin hotunan nan babu hoton Fa'iza. Ita ma kuma kun yi rayuwar aure da ita. Kun fi ma jimawa da ita, kun fi shakuwa da ita akan wannan.
To ai Fa'iza ai matar wani ce, tana gidan mijinta. Ita ko Aisha ai ba matar aure ba ce. Kuma da ta yi wani auren da babu yadda za in bar hotunan ta ai a wayana. Tuntuni da na goge. Ita Aisha ai kaddara ce ta raba ni da ita. Kaddarar kuma da ta raba ni da ita, ita ta kawo ki gidana.
Lallai kaddara ta mana rana. Ni ma kuma da an je an auna an ga ba za mu iya rayuwa aure da kai ba. Shikenan sai dai ka nemi wata.
Ƙwarai kuwa, shi ya fi sauƙi ma wannan. Tun kafin ma a kai ga ɗaurin aure da gaskiya da dai da an rabu. Saboda gudun kada ya abin da ya faru tsakanina da Aisha ya faru tsakanina da ke. Wato har yanzu ina kallon Ismail a idona. Yaron da komai da komai nashi kama yake da nawa. Gashi nan kaddara ya raba ni da shi, ya raba ni da mahaifiyar shi.
Kaddarar kenan. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Ajiya wannan kai. Wallahi. Allah ya ban mana hajiya dan bora uba. Hajjaju kenan. Allah ya bar mana ke. A mun da cewa ba za ki shigo ba.
Ah, me zai hana ni shigowa bayan muna da Dr. Wanka?
To ai ke gaba ɗaya mun zata kin shanye, dan ke shanye karatu a wurin ki ba abu ba ne mai wahala.
Yalla bai, barka da zuwa.
Yawwa, barka ne.
Ka san fa Hajiya ita ce gatan mu a makarantar na, yalla bai. Ita take mana photocopying handout ɗin mu fa, sannan ta kai mu cafeteria mu yi yamma yamma da bakin mu. Ta yalla bai, Hajiya ko ita ce gatan marayu a makarantar nan.
Wannan gaskiya ne. The baddest man.
Honey, wayannan su ma suna taimako na sosai a makarantar nan.
To, na gode sosai fa. Na gode ƙwarai.
Bye bye honey, take care.
Alright.
A shi ɗan riƙe min jakana.
Ko kuma mai ɗaukar jaka na tashi saboda Allah.
Sakuni.
Farida, Farida, ga Hajiya Farida. Farida, Farida.
Lafiya tun ɗazu muna ta jiranka kana cikin mota a zaune? A ba zama, oga ya ce a yi aikin sannan ka tura masa kuɗin a tura masa da report. Yallaɓai, lafiya dai?
Me ka gani?
Ai ban saba ganin ka a haka ba.
Ko da yake a ɗan wannan lokacin, a wannan shekarun, Allah ya jarabce ka. Na gaya maka cire tunanin Ismail a cikin zuciyarka. Allah da ya karɓe shi, shi zai baka madadin su.
Ba fa maganar Ismail ba ne.
Maganar Faiza ko? Mahaifiyarsa ko? Ai rabuwa da ita da kai shine mafi alkhairi, domin ko za ka iya haifan yara marasa lafiya, ko a sha wahala ko kuma su mutu.
Wannan fa ya riga ya wuce ba.
Kai fa ka ce ba za ka ƙara maganar Fa'iza ba.
Dan Allah da na rabu da ni da waɗannan maganganun nan. Mu je cikin.
An gama angon Farida. Ya kamata ka cire tunani a cikin zuciyarka.
Na kiɗin.
Saboda komai
Ba zan cire ba.
So abin da ake nufi is a form of government in which power is held by the nobility. A nan abin da ake nufi, people of noble birth are the maintenance.
Ni fa bana fahimtar komai fa. Kana yin sauri da yawa.
Don't worry, I will explain.
Ke fa, kafin mai gidan ya.
Ok, shikenan ma.
Honey, ka zo guri yana tsakiyar juye mana tuwo.
Ai ki je kawai, kar ki damu. Goben ma za mu haɗu, dama na gaji saboda ke nake yi dama. Dan ke ce dama idan kike zuwa kike buɗe jaka, kowa ya faɗi abin da yake so sai a siya masa.
To ga wayar.
To ba damuwa.
Na gode, sai goben ku.
Ajin naku babu mata ne? Kada ki manta ke fa matar aure ce fa Farida.
Ba honey. Ko da ka ɗauko ni da makaranta kake wannan mitar. Har yanzu bata ishe ka ba? Kaga matsalan da aka samu, matan ajin namu ne gabaki ɗaya kwakwalwansu baya ja. Mutum ɗaya ce. Kuma ita ma muguwa ce, kanta kaɗai ta sani.
To kima sai ki yi ƙoƙari, ai ki yi ƙoƙari kamar yadda take ƙoƙari ki karatu.
Ni da ita akwai bambanci, ita daban, ni daban, kuma ƙwaƙwalwar kowa daban. Kuma ba ma ni nake yi wa kaina ba, Allah ne yake yi. To kaga, ma ban wannan maganar mana. Haba wani. Yanzu kawai dan na yi karatu da cosmetics ina shine kawai matsala? Kar fa ka manta sai da ka yi wa gidan mu alƙawari cewa ba za ka takura min kamar tsohuwar matanka ba.
Wallahi da kun san irin kishin da Allah ya ɗaura wa wannan bawan Allah, ko kallon matarsa ba za ku yi ba.
To ai mu ba wani abu muke da matarsa ba. Kawai we are just friends, classmates, sannan we interact in group discussion. That's all.
Group discussion? Lallai Allah ya rage wa aya zaki. Matar Habib ce yau ake group discussion da ita? Mutumin da kai ni na yi mamakin ma barinta da yi take zuwa makarantar nan. Mutumin da ko harabar ƙofar gidansa matarsa ba ta fitowa.
Haba. Da Allah malam ka mana shiru dan Allah, haba. Ni ganin na fa nake wannan mutumin mutumin kirki ne. Saboda idan ka duba za ka ga bai da wani matsala ai.
Yes, my brother. Ni ma haka na gani saboda bai taɓa nuna mana wani damuwa akan Farida ba saboda muna mu'amala da ita. And then kuma a school ne kawai. Za mu haɗu ne mu yi karatu, mu ci abinci, a ɗan yi raha. I think this is normal for campus. Ai.
Normal. A wajen ku shine normal. Amma ina da tabbacin Habib haƙuri yake yi da ku. Kun ga na ba ku shawara. Wallahi wallahi ku fita daga harkar matarsa.
Kai da Allah, kana mana kaman kana mana faɗa. Kawai kaɗan mana asin irin kawai mu gane.
Kai dakata.
Na dai gaya
Mu fa ba damuwar mu ba ne. Idan ya ce ma mu rabu da matarsa, normal ai. Ai ita ce za ta kwana a ciki ai.
Shine.
Kai na ga abubuwa the virus man.
Virus man. Hey.
Ai na san ba za ka iya ba. Wannan kishin ba zai taɓa barin ka ba, da shi za ka mutu.
To Umma, Na yi kawaicin, na yi kawaicin, na sassauto da zuciyata. Amma abu ne kamar da ɗan rainin hankali hankali a cikin al'amarin nasu.
Duk abin da kaga zaka je ka yi ka yi. Wancan ma da kai mata saki uku babu wanda ya sha wahala irin ka.
To Umma fa a makaranta fa.
Makaranta? So kake dama ka hana ta makarantar kamar yadda ka hana wancan? To kar fa ka manta wannan fa sai da kai wa iyayenta alƙawarin cewa za ta ci gaba da karatu.
Shikenan. Ai haƙuri, ai haƙuri Umma. Na alƙawarin da na yi.
Allah shi albarka. Sauka lafiya.
Allah ya sa.
Kullum a ce mutum ba shi da haƙuri a duniya.
Wallahi ba haka ba ne ba. Kai wallahi banza ne wani sa'in. A'a wallahi ya canja yanzu ba shi da wani problem. Wa ya gaya maka? Ya canja. Gashi nan ma ya shigo, bara in baka shi ku gaisa. Ku gaisa.
Waye?
Bashi ne, Guru classmate ɗina.
Bash Guru. Ya karatu? Kai ne kuma har a wayan ma? To ai na zata idan ta zo gida, to maganar karatu kuma ya ƙare.
A'a, lectures fa har a waya muna yi. Baka ga CGPA ɗina ya ƙaru ba? Carry over fa ko guda ɗaya bani da shi yanzu.
To na gode Bash, sannu da ƙoƙari.
Ina jin ka to. Yanzu me kake tunanin zai tambaya a test ɗin gobe? Shegen kaya. Dan Allah me sirrin ne? To sai kuma me? Wallahi ba ku da dama, bari an ɗau wayar da duba. Sai me kuma? Na san dai wannan ka shanye. A'a to kawai ku sa mana lokaci mana. Kai, wallahi ba ku da dama mutanen nan.
Kun gane? Ya kamata mu hanzarta mu shiga fa. Kun san yau lecture Professor Magaji ne, amma dukan ku kun tabbatar da bai da mutunci.
Wallahi kuwa. Ni mamaki yake ban wai a ce wai mutum in ka shiga aji babu wanda zai kuma shiga. Wannan ai mugunta ne.
Kai, to ni ba na ma gane komai ne ina gaya muku.
Ai kai idan kanka ya ɗauka, kowa ma zai gane, ba sai an sake zama ba.
Shege virus, ba za ka taɓa zama serious ba wallahi.
Kai to ai kan nawa ne akwai virus a ciki, kuma ba wani antivirus da zai iya goge min shi ina gaya ma. Kuma ba na gane karatun ka. Ka san me nake so kuma? Kawai za ku dan goya ni ko da pass ne in sha da shi.
Kun ga ba wannan ba, yanzu dai meye abin yi?
To ya Hajiya, duk abin da yake ce normal ne.
Ni gaskiya daga an gama wannan lecture din ni gaskiya gida zan tafi.
To kina nufin duk wannan karatun za a yi baki kenan?
Wallahi to ba ku isa ba. Sai dai a sake wata shawara. Amma me zai hana a je gidana a yi karatun a can? Zan fa haɗa muku beta. Akwai varieties of food, akwai drinks, duk abin da kuke so za ku samu a can.
Hakan ma yayi.
Yes! Mutane na akwai son banza.
Ta oga, ta oga, ta oga.
Gaskiya nan matan ko kai dai normal ne.
Haka ya yi ko?
Yadda aka ce haka za a yi, mu je to.
Farida, bai kamata ki kwashe gayin nan kika gidanki ba.
A'a. Munira, menene a ciki? Karatu ne fa kawai za mu.
Kin san mijinki ba zai so haka ba.
A'a.
Ni mijina ba haka ba yake. Yana da bashi da wani matsala.
Shikenan, ni dai baran samu damar zuwa.
Ah, to sai me in biki je ba? Tunda dai ke kin kwashi naki karatun, ba kuma ke zaki dora min ba. Ai normal ne in biki je ba. Ga shayi.
Ah, thank you. Ai kamar kin san idan akwai shayi karatu ya fi shiga kai.
A, ashe ogan ne tafi.
Yallaɓai, barka da warhaka.
To, baƙi kika yi a gidan haka ban sani ba?
Baka gane su ba ne, honey?
Na gane su mana. Wannan ba shi ba ne gurin kunna?
Exactly, sir. Ai wannan da kake gani duk campus ɗinmu ba wanda bai san shi ba. Wannan semester ma muke roƙon Allah ya sa ya fito da first class. Kaga kenan za mu ci gaba da maintaining capacity mu, capability ɗinmu and dignity ɗinmu. Ko ba haka ba ne?
A wannan gaskiya ne.
Ba ni da time ne a makaranta. Shi yasa na ce musu zo gida kawai mu karasa a nan tunda dai we are all friends.
To.
So ka kamar yadda nake ta bayanin abun haka ne. Wallahi normal kai ka haka ne. Ke ma idan kika tsaya kika natsu yanzu abubuwan da za ga na tura miki duk haka ne.
Ni ka san matsalar da
Kai. Anya ni ne kuwa? Kai. Na. Asiri aka mun. La asiri aka mun. Lallai lallai ya kamata in je likita ya duba ƙwaƙwalwata. Tabbas akwai matsala. A'a. Yau ni ne da ƙatti a cikin gidana. Suna zama kujera ɗaya da matata. Kai! Asiri aka mun. Allah asiri ne.
Aristotle shi ne ya generating idea na theory of soul.
Ina zuwa?
Wallahi ku ci gaba da karatu, zan je in ɗan kori aljanun da ke kaina ne. Dan gaba ɗaya bana gane me nake yi ne.
Amma dai gaskiya ba a gidan nan ba ko?
Shit, haba hajiya. Ƙaramin ne fa, ba babban ba ne.
Ba virus. Warin tabar nan naku fa babu inda baya shiga a gidan nan.
Shit, na ce maka ba babban ba ne, sigari ne ba taba ba ne, kana Nana ta ba da Allah.
Tuntuni na gaya maka kada mu zo da wannan ɗan iskan. Bai fa san bakunta ba shi. Wallahi virus ba zai taɓa hankali ba.
Sha sha sha, ku ƙyale shi haka zai ƙare. Ina jin ka.
Kana nufin ba za ka sauka ka je ka ga iyalinsa ba ne?
A'a, ki gaishe ta kawai Umma.
Bai kamata ba a ce ka zauna da kai da ɗan uwanka a haka ba, Sadiq. Yanzu kana nufin har ka gama zamanka a nan ka koma Abuja ba za ka je ka ga iyalinsa ba kenan?
To amma Umma, akan me zan shiga gidansa? Mutumin nan shi ya min iyaka da gidansa. Ya ce idan ma ina son ganin shi sai dai na yi sallama ya fito mu gaisa. Kin ga kuwa ba abin da zai sa in shiga gidansa, Umma.
Kaga, yanzu fa duniya ta koya masa hankali, kowa ma shiga gidansa yake yi.
Umma, idan shi ya canza, ni ban canza ba. Mutumin nan shi ya min iyaka da gidansa. Ni na gode Allah ma da ya sa ba a gari ɗaya muke aiki ba. Kin ga ba ni ba ni ba gidansa. Idan ina son ganinsa kawai zan je ofishinsa mu gaisa. Ni kawai wannan ya wadatar, Umma.
A gaishe da ita.
A ce ƙanin mijinta yana gaishe.
Sannu dai, barka da shigowa.
Kai kuma fa?
No, muna tare da Hajiya ne, gunta muka zo.
Au. ‘Yar uwarka ce?
Mm, classmate ɗita ce.
Me kake nufi? Ban gane ba.
Sorry. Ajinmu ɗaya a jami'a. Mun zo nan ne mu yi karatu saboda muna da text mai zafi. So kuma nan ya ɗan fi mana zama safe, sai sa muka zo nan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Barka da zuwa, mami.
Ina Habibin yake?
Yana ciki.
Je ki kira min shi.
Gashi nan zuwa.
Akwai database, akwai worksheet, sannan akwai graphics. So duka in kin duba su ne functions ɗin.
Umma, kin ƙaraso kenan.
Habib, eh.
Dama ɗazu Sadiq yake gaya min kina tafi.
Haka ne. Zo mu je, ina da magana da kai a waje. Haka gidanka ya zama, Habibu? Ɗazu fa na ga wannan yaron fa yana zaune yana shan taba.
To, Umma, ya zan yi? Yanzu ba abu ba abu ba in yi magana a ce kishi na yayi yawa. Na cika baƙin kishi. Kwanakin baya haka na je zan miki bayani kika hana ni ma in yi magana.
To ai ni ban san haka abin ya zama ba. Wannan ai sakacinka ne wallahi, Habibu. Ta ya za a yi ka bar ƙarti haka kawai su zo su ringa zama a cikin gidanka suna bajiya suna abin da suka ga dama? Yanzu kai tsakaninka da Allah babu wani abin da kake ji a zuciyanka?
Umma, ai ke kin san cewa wannan ba halina ba ne. Saboda ba wai abin da nake so ba ne. Saboda in dan abin da nake so ne, ina yin magana za a ce na cika kishi, ba za ki bar ni ba. Yi magana iyayen matata su ce min na cika kishi, ga zance ga magana. Idan na yi magana malamai su ce min ba haka ake kishi ba, kaza kaza kaza. Na rantse da Allah yanzu ji nake zuciyata an ji ka san ta bindiga, haka nake ji.
Ai babu wani malami da zai ce maka wai ka bar haka kawai ƙarti su ringa shiga gidanka su je su zauna ba tare da wani alaƙa na jini tsakaninsu da iyalinka ba.
Ha. Haba.
Kaga, yanzu ka shiga ka je ka ɗaura alwala ka tafi masallaci, gashi can ana kiran sallah. Kuma abin da nake so in gaya maka, daga yau kar ka ƙara barin wasu ƙarti ka zo su zo suna shiga maka cikin gida su je su zauna haka kawai. Abu ne wanda ba zai yiwu ba.
A to kuma ai an gama ai.
Ka ji na gaya maka kenan.
Amma dai ya kamata ku tashi ku je ku yi sallah.
Kai, har baki mu nan da ke gani ko azahar ba mu yi ba.
Wallahi har yanzu babu wanda ya ko azahar ba wanda ya.
Wai har yanzu kuna nan da wannan halin naku na ƙin yin sallah akan lokaci?
Ni ma ina ga sai na je gida zan haɗa da la'asar ɗin nan don na san lokacin magariba ya kawo jiki. Ko ya ka gani ne nawa?
Da kyau virus. Gaskiya.
Ka san wani abu ne?
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani ya ƙidanye adadin mutanen da ya cancanta su ga adon mace, su ga kuma shashi na jikinta, har izuwa fuskarta da tafukanta.
A malam, lissafo min su saboda in san a wane mataki nake kuma wane mataki ya kamata in ɗauka.
To, da farko akwai mijinta, sai mahaifinta, sai kuma mahaifin mijinta, sai ‘ya'yayanta, sai kuma ‘ya'yayen mijinta waɗanda ba da ita suka haife su ba.
Alhamdulillahi, ina fahimta malam, ci gaba.
Sannan kuma sai yayyanta maza da mata, da kuma ƙannanta da ‘ya'yan ƙannanta maza da mata. Sannan sai yaron da bai iya faifaye tsakanin mace da namiji ba. Ka gani, bayan waɗannan da Allah Ubangiji ya lissafa, duk mutumin da ya kalli matarka to wuta ya kalla, kowane ne shi a wajenka.
A ayar nan tana da matuƙar muhimmanci malam, lallai zan yi amfani da ita, irin ta bace.
Ai kowace aya tana da matuƙar muhimmanci, kuma ba dan kai kaɗai aka saukar da ita ba Malam Habibu.
Yo to ai malam, a baya ne aka yi ta zagi na wai kishi na yayi yawa saboda kawai na ɗauki matakin hana kallon matata, shikenan.
Malam Habibu, kishi dole ne. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala ya garu wa ghayratullahi an yafa alal mu'minu ma harama Allahu alaihi. Manzo Allah yake cewa Allah da kansa yana yin kishi. Kuma sannan kishin Ubangiji shine mumini ya aikata abin da Allah ya haramta masa. Wannan sun hadisin annabi na cewa ni na fi ku kishi, kuma sannan ni kaina Allah ya fi ni kishi. Kishi wajibi ne. Mutumin da ba shi da kishi shine addayus. Addayus la yadkhulul jannata. Wato addayus shine wanda yake barin kowa da kowa shiga wajen matarsa kuma ba tare da hijabi ba, kuma ba abin da yake damunsa shi ko a jikinsa. Wannan shine dayusi.
Ai ko daga ji wannan hadisi ne ingantacce da ayan nan. Tsaba, ya za a yi a ce kawai ka saki mata kawai sakatka kawai babu tsaro ba komai, kowa ya rinka shiga yana kallon matanka yadda ya ga dama. Ai hina, ai yanzu na samu ilimi mai kyau malam.
To Malam Habibu, ba fa cewa aka ka je ka garkama matarka a cikin gida ba za ta yi mu'amala da kowa ba.
To.
Kuma ba za ta fita ko ina ba. Akwai maganar ziyara tana kanta. Akwai maganar neman ilimi. Dalili Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Ku tsallakar da kanku daga barin shiga wuta tare da ahalinku.
Haka ne.
Kenan in kai ba za ka koya mata ilimi ba, wajibi ne ka sake ta ta fita ta je ta koyi ilimi. Wannan dole ne da nassin Alkur'ani. Sannan kuma hakan ba fa yana bata dama ba ne ta yi mu'amala da kowane irin namiji.
To, har da ma classmate, ma'ana abokan karatu?
Me classmate? Ta yi mu'amala da mata mana yan uwanta. Ai ita mace ba a sake ta sakaka a bata dama ta yi mu'amala da kowane namiji ba.
Na gode malam. Allah ya bar zumunci.
Malam Habibu, saurin me na ga kana haka, ina zaka je?
Malam, zan je gidana ne in yi wani gyara. Zan yi amfani da wannan ilimin da na samu a gurinka. Na gode.
Sai yanzu? Ai da na ɗauka ka biya wani wajen ne.
Ina gurin malam ne ina karɓan ilimi. Kin san kuma amfanin ilimi shine kai aiki da ilimin.
Gaskiya mijin nan naki yana da mutunci sosai. Ilan ma maganganun da ake faɗa a kansa ƙarya ne.
Wa ya gaya maka? Duk abin da ake faɗa akan shi gaskiya ne. Ni ce na canja shi. Kuma kafin ya aure ni iyayena sai da suka kafa mai sharuɗa da yawa. Honey, lafiya na ganka a haka? Wannan hula kuma fa?
Kamawa ta yi. Lokacin sa hulan ne ya zo. Allahu Akbar! Ka tashi?
Ranka ya daɗe, lafiya me ke faruwa ne?
Za ka ga me ya faru, ɗan jakar uba. So 10 ka tashi, so 10 in sumar da kai. To banda iskanci a ƙasar Hausa ina aka taɓa yin haka? Wani magidanci ne zai dakati irin wannan sai rinka shigo mai cikin gidan aure? Dan Allah da Annabi ku rabu da ni. Ku rabu da ni dan Allah.
Saboda Allah, yanzu kaga ka karya ni, gobe ina da jaraba a makaranta fa, yanzu ya kake son in yi saboda Allah?
Ku ƙara zuwa, ku sake zuwa, Allah ya sake dawo da ku. Na rantse da Allah sai na muku abin da ya fi wannan.
Ni wallahi ba zan iya wannan rayuwar ba, gidanmu zan tafi, ba zan taɓa iya wannan rayuwar ba.
Ki wuce gidan naku, ki wuce, ki wuce gidan naku. Aure irin wannan, inda irin wannan ne, wallahi gwamman zauna har abada ban yi aure ba.
Na san mai hali ba zai daina halin shi ba.
Ai ni laifin ganin na gani. Ni ai in na zo wuce ta kofan gidan Habib ko kallon gidan ba na yi. Laifinsu na gani wallahi.
Kai ma da ka san shi kenan.
Jarabawar banza, jarabawar wofi, ga jarabawa nan ka gani ai. Ga jarabawa nan ka gani. To ka taso? Fice min daga gida, fice min daga gida. An kutumar uba.
Tun da ka karya shi, ya zai san hukuma ba za ta ƙyale ka ba.
A sani a turmi a daka, a sani a turmi a kirɓa ni, ba hukuma ba.
Ka zo, DPO na son ganin ka.
Me zan masa?
In ka je ka ji abin da za ka masa.
Buɗe ni mana mu je to.
Habib, na ji labarin abin da ya faru ne. Shi ne na zo roƙi DPO saboda ya bamu belinka. Kuma daga can gurin aikinka an gaya min cewa tarin ayyukan da suke jibge a kan tebur ɗinka babu wani wanda zai iya yin waɗannan ayyukan. Idan kuma haka ta kasance, kamfaninku zai iya samun mummunar asara.
Banda ma wannan kawo, na duba statement ɗinka da na yaran. Babu wani dalili da zai sa mu kasa ba da belinka. Ƙarti ka tara a cikin gidanka. Ɗayan ma akwai tabar wiwi a cikin aljihunsa. Kuma ba su da dangantaka da cikin gidan.
Ko kaɗan.
Sai dai sun ce su classmate ɗin matarka ne. Shin kai ne ka gayyace su?
An ka daɗe, ni ina gayyaci ƙartin banza gidana? Ai na rantse da Allah ranka daɗe. Yanzu haka da zan koma in samu ɗaya daga cikinsu, na rantse da Allah bas zan karya shi.
Kai Habib, kai matsalata da kai kenan, saurin zuciya.
Ana ƙoƙari a bawa DPO haƙuri a daidaita magana, kai kuma kana shigo da waɗansu maganganu. Ranka ya daɗe, a yi haƙuri.
Babu wani abu kawo. Ni a wajena ai mai gaskiya ne. A yanzu za ku sa hannu akan wannan takarda, za mu tura zuwa kotu domin a can za a warware magana.
Alhamdulillah.
Tunda yanzu kotu ta wanke ka, ba ta maka wani hukunci mai tsauri ba. To ai alhamdulillahi, ni wallahi na zaci ma ɗaure ka za su yi. Haba Habibu, irin wannan duka haka?
Kawai dai kuɗin jinya ne na biya, sai kuma taron 100,000 da aka ci saboda ɗaukan doka da na yi a hannuna.
To ba dole a ci tararka ba? Kaga Habibu, wallahi ka rage zuciya don kada fa wata rana ka je kai kisan kai.
To kuma ni ma ai ya kamata ne a fahimce ni. Idan aka fahimce ni ba za a taɓa ganin wannan zuciyar nawa ba. Kuma ni gani ne fa kawai jihadi ne na yi. Jihadi ne, eh jihadin ne ma tunda ai mutuncin aure na na kare.
Haka kawai Habibu, dan dai mutane kawai sun shigo gidanka sai ka kama su da duka kamar za ka kashe su. Yanzu ka duba ka gani fa, yanzu duk wayoyin mutane hotunanka ne kawai a kai ana yawo da sunanka.
To ai ba wani abu ne umma, ba wani abun kunya ne. Duk mutumin da yake da hankali wanda ya san me yake yi, to abin da na gani zai yi na burge shi. Amma mutumin da yake da use mara hankali shine zai kalli abin a matsayin wani abin rashin hankali na aikata ko kuma wani abin dariya.
To yanzu yaushe za ka je ka dawo da Faridan?
Yau ɗin nan insha Allah zan je gida. Ina bata ma za su dawo da ita ko kuma ita da kanta za ta dawo, amma tunda ba su yi hakan ba ni zan je ni da kaina in bi sawunta.
To gaskiya dai gara ka je ka dawo da matar.
Wallahi umma, banda na kai zuciya nesa da zan sake ta ne a gaban mahaifin nata.
Kaga Habibu, ka ƙara haƙuri. Duk da ni ma fa lamarin yarinyar nan fa yana ban tsoro. To wai ma yanzu me ake ciki ne?
Eh to mahaifin nata ya gaya min cewa zai mai da ita shi da kanshi. Ya ma kira ni a waya ya ce min suna gidan, ya kuma bani haƙuri. Mahaifin mutumin kirki ne, kawai mai matsalar uwarta ce take ƙulla komai da kuma ita take ziga ta.
Ni dai ina ma dai ganin ma kawai gara in dawo gidanka in zauna. Dan gaskiya lamarin nan naka sai ana samu ka ido.
To dama umma ke ce ai kika ƙi yarda ki dawo can ɗin. Tuntuni nake ta so ki koma kika ƙi, kin fi so ki zauna a nan ke kaɗai. Farida, wannan kukan ya isa haka ba. Saboda duk mutumin da yake da hankali wannan abin da na aikata yana kallon shi a matsayin ni ne mai gaskiya.
Mahaukaci ne kaɗai zai ji labarin nan ya gaya maka cewa kana da gaskiya.
A'a Farida, mutanen da suka faɗa hakan suna da yawa, kada ki jam'u.
Yanzu shikenan haka zan ci gaba da rayuwa da kai. Bidiyoyinka da labaranka babu inda ba su zagaya ba. Shikenan in na wuce sai dai a rinka nuna ni. Wallahi ba zan iya wannan rayuwar ba.
Yo to Farida, in ban da ke, shin ke ce aka ɗauka bidiyon nan ne ko ni ne? Ni ne aka ɗauka fa a cikin bidiyon nan ba ke ba. In ma kunya ce ai ni ya kamata in ji kunya ba wai ke ba.
Bari ka ji na gaya maka. Baka isa ka raba ni da classmates ɗina ba. Don su ne gata na. Bashi da kake gani yana min amfanin da kai baka yi min.
A'a Farida, ki iya bakinki, ki iya bakinki.
Ba zan san abin da zan faɗan ba. Ai ina gaya maka ne don ka sa a ƙwaƙwalwarka ka riƙe shi a kanka. Ko da ka hana su zuwa gidanka, wallahi baka isa ka hana ni mu'amala da su a makaranta ba. Baka isa ka hana ni mu ci abinci tare da su, baka isa mu hana ni mu zauna inuwa ɗaya da su ba.
Farida, to ba za ki iya rabuwa da ƙattan banza ba kenan.
Kar ka ƙara kiransa ƙartun banza, ba ƙartun banza ba ne ba. Dan bashi da kake gani ya fi ka ƙwaƙwalwa. Me kuma kake shirin yi yanzu?
Tun da kin zaɓi ki zauna da ƙattun banza a kaina, to ki je can ku ci gaba da rayuwa da ke da su. Ni na sake ki saki guda.
Ai da ukun ka ƙarasa, da saki ukun kawai kai mun ka huta.
A'a, ba zan sake ki saki uku ba. Ai na daddara, na yi karatun ta nutsu. Saki ɗaya ma ya raba ni da ki. A sauka lafiya.
Allah ya isa tsakanina da kai. Insha Allah ba za ka ƙara samun mata aure ba saboda babu inda bidiyon ka bai je ba. Insha Allah yadda ka sa na ji bakin cikin nan kai ma sai ka ji.
Ke Farida, kar ki fusata ni. Tunda kika ga na sako hulan nan ki kiyayi kanki, ki nutsu. In ba ka ba ina iya yi miki komai da ba kya tunani. Bidiyo na dan ya yawo sai me? Ai ni tallata ni ma aka yi ai. Tallata ni aka yi. Wasu matan kuma irin mai hali na suke so. Ai kina tunanin ba zan iya rabuwa da ke ba? Ai tunda na rabu da Fa'iza wani katon banza ya aure ta, to babu macen da ba zan iya rabuwa da ita ba. Kiyaye ni. Yalla, ayi gida. Faiza.
Ina wuni?
Lafiya kalau, ya gidan?
Lafiya.
Mu tafi da Allah, Faiza. Mu tafi da Allah. Mu tafi mana da Allah.
Haba, ka ɗan tsaya mu gaisa mana, baka gane ni ba ne? Ni ne fa. Ai ko ba komai dai, ai ma gaisa.
A kai da Allah kai haƙuri, ni wallahi tsoron ka nake ji. Ba na son ma in ganka a kusa da ni. Duk da dai na san yanzu ba matarka bace ba. Mu tafi da Allah.
Ni ma ai ban ce matata bace. Amma dai wancan ɗanki ne kenan?
Eh, ɗana ne.
To me sunan shi?
Jabir.
Allah sarki. To gashi nan dai a ɗan saya mishi alewa.
A'a da Allah dakata, ba ma buƙatar kuɗin ka, muna da kuɗi da Allah, kin ga mu tafi mana dan Allah.
Daga dukkanin alamu dai wannan yaron ya tsane ni, na ga alama.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Ai ni har abada ba zan taɓa son mutumin nan ba. Ki duba yadda ƙaunata da ke ya raba ni da ke. Yaron nan fa Sadiq ma yaro ne ƙarami, shi ma ya raba ki da shi. Ƙawayenki ba su isa su zo gidanki ba, sannan ƴan uwa na jini ma ba za su zo inda kike ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Anti Faiza, wai me ke haka?
Babu.
Wai kina so ki ce min akan wannan banzan mutumin kike zubar da hawaye?
Kar ka sake ce masa banza. Wallahi idan ba haka ba kuma sai na sassaba maka. Ya za a yi ka dinga ce masa banza kawai saboda miji yana kishin matarsa? Me laifinsa dan yana kishin matarsa?
Amma ina tunanin anya ku kin ga abin da ya faru watannin baya a midiya kuwa? Kin ga abin da ya faru?
Na gani. Duk abubuwan da yake faruwa akan idanuwana na gani. Amma tsakaninka da Allah, idan za ka faɗi gaskiya, tsakanin Habib da Ahmad gwanda waye? Ai kai ka san gwanda Habib akan Ahmad.
Wai kana ina dan Allah? Ina son ganin ka ne yanzun nan. Jira ni a gurin, gani nan zuwa, gani nan zuwa yanzun nan.
Wallahi na zaci ka sani, shi yasa ma ni ban ma yi ma maganar ba. Kuma akalla ba ƙasar ban fara gani na da Fa'iza a unguwar nan ya kai kamar 2 months.
To amma to kai waye gaya maka?
Matata ce ta gaya min lokacin da ta dawo daga Abuja ɗin nan, ka san mata da gulma. A nan ta samu labari. Ina ganin fa tabbas auren Fa'iza ya mutu.
Amma Usman, ya akai baka gaya min tuntuna ba?
Akan me zan gaya maka? Bayan na san babu yadda zaka iya yi da ita. Ni dai yadda na san ka, na san ba za ka taɓa iya auren mace da ta auri wani ba kuma yana raye ba mutuwa ya.
Ah, to gaskiya kai ma ai ka san abin ne da ciwo gaskiya. Kuma yana rayen. Kai, ina.
To ka gani.
Ai sai dai kawai in yi addu'an kada dai Allah ya haɗa ni da shi.
To ka gani, kuma yana nan a raye ba mutuwa ya.
Abin da yake ban mamaki, wai ya za a yi mutum ya auri Fa'iza kuma ya sake ta da hankalin mutum? A yanzu a zamanin nan akwai macen da ta fi Fa'iza hankali ne?
Kai me yasa ka sake ta sake?
A kaga ba ni da lokacin ɓata lokaci, yanzu anguwan naku zan tafi. Domin addu'a dai kawai Allah ya sa a dace.
A'a Habibu, wallahi wasa kake. Kai ma na san da wasa kake.
To bari in ka da anguwan za ka ji labari.
To ai baka ji ba.
Eh.
Abinda baka sani ba.
Eh.
Angon Fa'iza. Ai sun tashi daga wannan gidan da ka sani.
Na fa san sabon gidan da ya koma ɗin. Ai tun muna tare da Fa'iza yake gina gidan, ba nan gidan da yake bayan gidan shi ba dai?
Nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habibu,
Na ma ba.
Me kawo ka ƙofar gida nan? Me kake a nan ƙofar gidan? Me kake jira a nan? Me kake nema a nan?
Babu komai, kawai jaje ne dama na zo. Na ji abin da ya faru da Fa'iza, an ce sun rabu da wancan mijin. Shine na zo in mata jaje.
To.
Gaskiya bai kyauta ba, bai kyauta ba sam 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 wallahi. Ban ji daɗin al'amarin ba.
A yanzu shi wannan da suka rabu shine bai kyauta ba? Mutumin da ya mata saki ɗaya, kai kuma nawa kai mata? Waye bai kyauta ba tsakanin kai da shi? Kai nawa kai mata?
Wannan al'amari dai ya riga ya faru kuma ya wuce, a dai haƙuri.
To na ji. Magana dai ka zo ka yi jaje ne ko? To mun ji mun gode, don Allah je ka. Mun ji mun gode, mun ji jaje ya ka zo ka yi jaje, to mun karɓa mun ji, je ka tafi harkar ka. Wace irin rayuwa ce wannan dan Allah dan Annabi?
Kawai ka zo ka kama ka dinga bibiyar rayuwar mutane. To kai wani irin mutum ne dan Allah da annabi? Me kina maka ne kai? To bari in gaya maka wani abu. Masallaci zan tafi yanzu. Kafin in dawo ka zo ka ɗauke motar ka daga nan ka tafi ka mota ne waje. In ba haka ba sai na haɗa ka da 'yan sanda.
A'a. Wai sai yanzu kika fito?
Wallahi sai yanzu na fito.
Ina Zubaidan kika batta?
Na batta a gida saboda koke-koke da take yi. Kin san ba ta bar ni aikin ba.
Zubaida iyayen rigima kenan.
Ni kan Hajiya, ba don kar ka yi magana a ce ka yi munafunci ba. Abin da na gani a waje ya bani mamaki wallahi.
Me kika gani?
Tsohon mijinki fa na gani.
Tsohon mijina? Kina nufin Habib?
Habibu na gani. Yana waje a tsaye. Dan da na hango shi ma tun daga nesa na hango shi suna tsaye shi da Alhaji yana ta masa faɗa. Shi kuma ya tsaya kawai ya yi kasake ya yi shiru. Dan har Alhaji yake ce masa kar ya sake ya je masallaci ya dawo ya ma same shi a wajen a tsaye. To, ya wuce ya bar shi dai a wajen, ni ma na zo na wuce shi na shigo.
Ina zo. Salamu alaikum. Sannu Umma.
Ke dai kam kina da matsala wa. Haka kurin ki sa kanki damuwa bayan kowa ya sani cewa ba laifinki ba ne ba. Daga aurenki na farkon har na biyun, ba fa abokan zamanki ba ne ba. Haka Allah ya ƙaddarto maki. Kowa da irin kalar tasa ƙaddara. Ke irin taki kalar ƙaddara kenan.
Ni fa ba wannan ba ne Umma. Habibu ne a waje aka ce min. Ina leƙawa sai na gan shi an ce an kore shi, an kore shi ya ƙi tafiya, har Abba ma fa sai da ya kore shi kuma ya ƙi ya tafi.
Habibu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habibu a cikin gidan nan yanzu haka iya ƙofar gida a zaune?
Na dai leƙa na ga ya bar ƙofar gidan to amma na ga ya ɗauki hanyar masallaci, ina da kyautata zaton sallah zai je. Kuma ga ya bar motarsa a ƙofar gidan nan, kin ga kenan tabbas zai dawo.
A ina ya ji aurenki ya mutu ko ke ke ɗauki waya ke gaya masa?
Ni wallahi Umma ba ni na faɗa mishi ba. Kawai dai na san ɗazu da muka je kanti da Mu'azzamu mun haɗu da shi a can har muka gaisa. Amma ban san zai biyo ni gida ba. Ta yiwu a wani wajen ya je, kin san maganar duniya baya ɓuya Umma.
Habibu, kai Allah ya mana tsari da Habibu. Na, me za a yi da wani Habibu?
Mutum sai ka ce mahaukaci. Duk garin nan kowa ya san kai mahaukaci ne. Kuma kawai sai ka zo ka ringa damuna kana bibiya ta.
Alhaji wane ne?
Bayan ban da wannan Habibu mana.
Maganar da muke da ita kenan yanzu, ta ce min wai yana ƙofar gida.
Dama ta san da zuwansa.
A'a Abba, wallahi ban san da zuwansa ba, Talatu ce ta shigo take gaya min wai ga Habibu can a ƙofar gida.
To bari in gaya miki. Ni ba na son wata doguwar magana. Tun da wani abin ya riga ya zama haka ne, ni da wannan dai wannan mahaukacin gara ki koma gidan Ahmad din ma ni ya fi mu.
Allah dai ya fito mata da miji na gari ta yi aure.
Ko ma dai menene, ai maza suna nan da yawa. Eh? Kuma ana yi min waya ma ana magana cewa gashi kaza ni gara dai kurin a daidai da wannan mutumin dan Allah dan Annabi ya huta.
Kaga dai jiya ta gama iddarta.
Yau da asuba Hajiya Maimuna ta bugo min waya. Wai kananta Alhaji Faruk iya son auren Fa'iza. Ka ji fa. Yanzu yana waje kenan ko me?
Eh, wa ya sani mishi? Na dai bashi a bakin masallacin. Wa ya sani?
Kai.
Na taɓa ganin irin wannan al'amarin.
Zaman yadda da juna da muka yi, kwata-kwata ni da Ahmad bai wuce shekara 2 ba. Daga nan sai na fara fahimtar kamar bai damu da ni ba. Saboda lokacin nan duk abin da zan yi babu ruwan Ahmad. Ko fita na yi bai damu da ina na je ba ko kuma yaushe zan dawo. Sannan kuma ko ba ni da lafiya baya lura da ni. Daga nan sai na fara ji kamar na rasa wani abu na jikina, wanda ina da yaƙinin cewa wannan abun ba komai ba ne face kai tsohon mijina, saboda ka damu da ni a lokacin da kake tare da ni duk motsi na so kake ka ji menene.
Fa'iza, ai kin san abin da ya dace da ke, kin sani.
Bayan ƙorafin da na yi masa, wani lokaci kwatsam ya dawo daga tafiya, ya ajiye jakansa. Sai na je ina cire masa kaya a cikin jaka. Ina ciccirewa, kawai sai na tsinci.
Me kika tsinta?
Na tambaye shi ya aka yi ya shigo cikin kayan shi. Shi ma sai ya ce min wai bai san yadda aka yi ya gani a cikin kayan shi ba.
Matsiyaci, matsiyaci, mazinaci ne. Mazinaci ne wallahi, ɗan iska. Kai, Allah ya isa.
Haka na ci gaba da zaman haƙuri da shi. Wallahi Habib wani lokaci sai ya yi wata ɗaya bai waiwaye ni ba.
Ke, bar wannan maganan, bar wannan maganan, Fa'iza, ba ita muka zo yi ba. Mu dai yi wata maganar daban.
Na ci gaba da addu'a ina zaune a gidan shi. Koyaushe ina neman zaɓin Ubangiji. Wata rana sai ya ce min mu je supermarket. Mun je mun tsaya a bakin supermarket a garin Abuja, sai ya riga ni fita. Ya bar ni da ni da Jabir a cikin mota. Yana fita sai na ga wata mota ta yi parking. Ganin shi da za ta yi, kawai sai ta rugo da gudu ta zo ta rungume shi. Daidai lokacin ne kuma na fito daga cikin mota tare da Jabir ina kallon shi. Yana ta ƙoƙari ya ɓamɓare ta a cikin jikin shi amma ta ƙi. A lokacin nan ya san na gan shi kuma babu abin da zai iya faɗa min. Sabili da shigan yarinya da al'adanta bai yi kalan na Hausawa ba, bare ya danganta shi da cewa 'yar uwarsa ce.
A'a, ƙanƙararren ɗan kwalta kika aura, ƙanƙararren ɗan bariki ne.
Wallahi ko lokacin da nake gidansa ko duk abin da Ahmad zai yi min, kai kaɗai nake tunani. Ka damu da ni. Ni na tabbatar da cewa daga ofis sai gida, baka zuwa ko ina, kuma baka neman mata. Sannan ko rantsuwa ne akan ka ba zan yi kafara ba. Wallahi baka cin amana ta in ka fita.
Ya zan aikata abin da ni ba zan so a aikata da ‘yata ko matata ba? Ai abin yana ban mamaki da mutanen da suke aikata irin waɗannan laifuffukan. Kai ba za ka so a yi da naka ba, amma kuma kai ka lalata 'ya'yan wasu da matan wasu. Allah dai ya kare mu. Ai kawai mu tare mu rufa wa juna asiri.
Me yasa kuka tsaya daga waje?
Ku shigo ciki mana ku ci abinci.
To anti.
Ke to shikenan, sai kun shigo.
Mijinta baya nan ne? Kin san fa ni fa ban san shiga cikin gidan mutane ba.
Haba Obi. Wannan fa ƙanwar mahaifiyata ne, kuma mijinta ma ya rasu, babu komai, kawai mu shiga. Mu je.
Ya dai ya nan kun yi jugu sai ka ci ai kun da mutuwa.
Alhaji kenan. Yanzu yanzu nan Safiya ta bugo min waya. Wai ga Fa'iza can a gidanta tare da Habibu.
Habibu? Wani Habibu tukuna?
Ah, Abba, wani Habib ka sani? Habib dai da ka sani, sarkin masu kishin duniya. Wai suna can a tare a gidan.
Wannan tana da hankali kuwa? Wannan ne tana da hankali ko tana da mata tunani ma a ranta ba? Eh, lalle lalle na yadda Fa'iza ba ta da hankali. Ba ta da hankali, wannan rashin hankali ne.
Ai ko da can ɗin ma ba wai ba ta son shi ba ne, tana son shi. Auren wani da ta yi ba yanda za ta yi ne, shi yasa ta yadda ta auri wani.
Ah, Abba, da Allah kar a barta ta koma gidan can saboda kaga abubuwan da suka faru a baya.
Da Allah bar wannan magana, ba ma ita ake yi ba. Ai magana komawa wai gidan wani Habibu babu ita. Wannan ko da kake faɗa sai dai bayan ba raina, sai dai bayan ba raina. Hajiya, na fasa fita, ba inda za ni. Za ta zo ta same ni. Zan zauna zan jira ta, za ta zo ta same ni.
Gaskiya, ni abun fa gaba ɗaya ya rikita ni fa, na farasa ta inda zan bullo wa lamarin.
To wai ni wannan ba ne shi tukuna, ba ta zo ta same ni.
Daga ranar da bai sake gane mana ba, da ya fahimci cewa zamanmu ba zai taɓa yin daɗi ba, kwatsam wata rana sai ya rubuta min takarda ya ajiye min. Ina duba kawai sai na ga ya min saki ɗaya.
Saki ɗaya kuma? That means za ki iya komawa gidan kenan.
Ba na fatan haka.
Fa'iza.
Na'am.
Na lura babu macen da za ta iya zama da ni sai ke. Shin kin fahimci haka?
Ni ma ina ji ba wani namiji da zan iya rayuwa da shi idan ba kai ba. Saboda na fahimci cewa kai kaɗai ne ka san kima da darajar ƴa mace. To amma tun daga lokacin da abin ya faru, nake shakka da fargaban haɗuwa da kai. Saboda ban san a yanda za ka tarbe ni ba, musamman idan na tuna cewa na taɓa yin rayuwa da wani a baya.
Fa'iza, don Allah ki bar wannan magana. Kada ma ki ƙara maimaita ta. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ni kaina ina kyautata zaton Allah ne ya mun hukunci akan saki uku da na aikata. Abin da musulunci ya koyar shine a yi aure, a rayu tare, a mutu har abada. Babu rabuwa, sai dai idan ya zama lalle ya zama dole shine sai a rabu. Fa'iza.
Na'am Hubbi.
Dan Allah zan so mu koma da aurenmu, mu ci gaba da zama tare, mu rayu a tare, saboda na gane babu macen da zan iya rayuwa tare da ita sai ke. Wallahi na yi nadama, na kuma yi hankali, na gano abubuwan da na yi a baya kuskure ne. Sannan kawai abin da nake so da ke, nan Allah ki kiyaye dokokina, ni zan ƙyale ki ki rayuwarki yadda kike so.
Babu matsala insha Allahu, komai ya wuce.
Alhamdulillah. Za mu je mai da ke gida ko?
Eh, kamar yana ni? A'a Hubbi. Ni dai kaga ka bar ni a nan, in na tashi zan tafi da kaina, ba sai ka maida ni ba. Kai ka san fa yanda kake da baba da kuma sauran 'yan gidanmu, ka san duk yanda suke da hasala a kanka.
Shin ba kin gama idda ba?
Eh, na gama idda. Amma dai duk da haka gaskiya ni dai ka bar shi kawai sai na je da kaina.
A'a Fa'iza, wallahi ni zan mai da ke har cikin gidan. Eh.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, yaya?
Lafiya ƙalau Abba.
Na ka shigo hannunka ba wani matoki ba komai. Ina ganin cewa ina tunanin ko ka shigo ne ka ɗauki fansa saboda kwanar da muka maka ɗazu. Menene?
A'a Abba, ba wannan ya kawo ni ba. Abba ai gani ne kaman ni ma ɗa ne dai a gidan nan. Kuma Fa'iza ce na dawo da ita saboda kada ta tsaya ta ɗan yi biye-biyen wasu wurare ta yi lattin dawowa tunda anguwa ta je.
La ilaha illa. Ka ji Alhaji, wai har killace ta yake yi wai, kamar wata matarsa. Wai me yake damun Fa'iza ne ta da mana da wannan mutumin gida?
Kai ga kamar kunya ko? To sai aka yaya sai me shi nake so in tambaya sai me kuma to.
Hajiya ya jikin naki?
A kaga da Allah malam ka yi haƙuri. Baka da wata alaka a gidan nan ko ta sisi. Gwanda shi Ahmad ne, in Ahmad ne ma ya shigo gidan nan yana da alaka saboda yana da ɗa a gidan nan. Kaga da Allah ka fita, ka fita daga gidan nan kawai.
Gaya masa. Kai Habibu, me ya kaka cikin gidan nan?
Na gani ne tunda Allah ya sa Fa'iza ta gama idda, to shine na ce bari in ɗan dawo wala Allah ya sa mu ɗan sasanta.
Ka dawo ku sasanta. Kai wai kai kaga zagaya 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 muje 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 muje. Kai ka kira masu aikin bulan na bakin titi. Muje.
Wallahi Abba na canza, wallahi ba Habibin da ka sani ba ne da.
Ka juya Abba ya canza.
Na san ka canza tun da gashi nan abin naka daɗa gaba yake yi. Na sani. Ba canjin ba ne ya jawo har kai yanzu a kan kanka ɗin nan ka je gidanka ka samu samari kai ta dukansu da sanda har ka je ka karya wani. Wannan ba shi ne canjin da kai kake cewa ka canza ba?
A'a Abba, wallahi sun wuce gona da iri ne.
Ko?
Duk wanda aka yi wa abin da suka yi min, na rantse da Allah yana iya ɗaukan bindiga ma ba itace ba. Kawai dai ku hukuncin kuka duba ba ku ga laifin ba.
Ba ka jin irin zancen naka kana magana wai ba ma itace ba har bindiga za ka ɗauka to ka kashe mutum kenan ko? To ina so in gaya maka wani abu. Muddin ina raye, muddin ina raye ba kai ba sake auren Fa'iza. Ina gaya maka wannan. Kai Sharo!
Ai Alhaji.
Zo. Wannan ka fitar min da shi waje yanzu yanzu nan. In kuma ya gaddama ka kira masu aikin balancan ku ta dukansa ku fita da shi.
An gama. Hai waje. Hana ji. Hana ce waje. Alhaji dugu jona?
Eh?
Dugu jona?
Ba ɓarawo ba ne ni, kada ka sake kira na da ɓarawo.
Hai hai waje. In ka ki aradun Allah ya shimfiɗa ma wannan.
Fitar da shi.
Hai ka zo ka tayi min aiki na. Ba.
Sha sha sha. To bari in gaya muku gaskiya. Ba za ki aure shi ba. Yadda za a yi. Na sani yana matuƙar santa yana mugun santa amma ba za ta koma ba, ba ta aure shi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
To Alhaji ba sai a ƙyale shi bai je can shi kaɗai ya ƙarata?
Ato. Ato.
Abba, akwai abin da dukanmu ya kamata mu duba.
To sai mu duba ɗin tunda ke kin fi mu hankali. To sai mu duba tunda kin fi mu hankali.
Abba, kai ma ka san ba zan taɓa fin ku hankali ba. Amma ina so a auna laifin da Habib ya min da kuma wanda Ahmad ya min. Shi fa Ahmad maciyi amana ne, shi kuma Habib tsaban kishin matansa ne yasa ake zarginsa da laifin da bai aikata ba. Wallahi Abba, ban taɓa zargin Habibu ba, saboda tsaban son da Habibu yake yi min, shi kanshi kishin kansa yake yi a kaina. Bai taɓa barin wata mace ta san wani sirrinsa ba face ni matarsa. Kuma Habibu fa ina ga daga gida baya zuwa ko ina, daga ofis sai gida, ko zaman majalisa irin wanda maza suke yi baya yi.
Ai a wannan ɓangaren dama an shaide shi.
To na ji wannan bayan da kuke yi. Amma ke abin da yake da buƙata shikenan.
Ke kin fi so kenan a ya kange ki, ya kulle ki a cikin ɗaki kamar kaza, ya hana danginki da yan uwanki ma su je wajenki. Ki abin da ke buƙata kenan ko?
Abba, Habibu fa ya canza, saboda matan da ya aura, wallahi danginsa har gidan suke zuwa a yi hira, a yi wasa, a yi dariya. Wacce ya saka kwanan nan ma har makaranta ya maida ta.
Makaranta? Habibin?
Tabbas wannan gaskiya ne Abba. Saboda ni ma na samu labarin haka. Abin da ya sa ma suka rabu, 'yan makarantar su ta kawo gidan. Suka ci suka sha, suka kwanta a falon. Abba, a cikinsu ma akwai wanda filan da suke kwanciya ta ɗauko mai kwanta, kuma an ce akwai wanda ma yake shaye-shaye a gida. Sannan Abba, daga cikinsu ma akwai wanda ta zauna a kusa da shi wai suna karatu.
A sha, a sha. To a dole ku a samu wannan ta'asa, dole a samu wannan matsalar.
Sannan Abba, ni fa kawai son sa ne ba na yi. Amma daga cikin maganganun da ya faɗa, na ji tausayinsu sosai Abba.
To Abba, shine sai nake ga da wannan ka auri wannan namiji, ka auri wannan namiji, ni bana son aure aure. Kaga ka auri wannan, ka auri wannan, haka ya aure na uku. Ai gwanda dai na koma gidan Habib ɗin ko Ahmad ɗin na da ɗin dai.
A'a, bar magana Ahmad. Ba wani magana Ahmad, ba ki koma wani gidan Ahmad.
Abba, sai dai Habib ɗin.
Habibu, na ji kuma na gamsu na kuma fahimci dukkanin abubuwan da suka wakana da kuma irin canjin da kai ya same ka. Kuma daga dukkanin alamu a bisa abin da na ji, ni ma na gamsu da cewa ba shakka ka canza. Kuma batun abin da ya faru a gidanka ba laifi kai ba, domin wannan matakin da ka ɗauka shine daidai, wannan kayi abin da ya kamata. Don haka babban abin da zan ja hankalinka da shi a nan shine wato linka haƙuri da kuma kai zuciya nesa da kuma ba ta haƙuri ita kanta zuciya. Babban nasihar da zan yi maka kuma ita ce, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi wa wani sahabinsa nasiha, ya hore shi da cewa kada ya yi fushi. Abu biyu ne ya bayyana masa kuma cikin a larabce a cikin Hausa ma'ana kada ya yi fushi, kada ya yi fushi. Abu na biyu kuma kullum ya dinga aunawa yana jinjina abin da zai je ya komo. To kai ma horon da zan yi maka kenan akan wannan, ka kula da wannan nasiha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabin nan, kuma wannan abun mu ma ya shafe mu. Yawwa. Don haka magana Fa'iza, tunda Allah ya nufa ta riga ta fita daga idda, to ina ganin kamar nan da wata ɗaya in Allah ya yarda sai mu zauna sai mu tsara abubuwan da za a sake ɗaura muku aure ku tafi ku yi zaman ku.
To.
A'a, in kana da bayani ai sai ka yi bayani, na ji kana ta to to to.
A wai dama Abba gani na yi tun da dama da ni da Fa'iza ba baƙi ba ne, kuma gidan ba wani abu yake buƙata ba, komai da komai akwai. Shi ne dama nake tunanin wai ko da zan yi wa kawuna magana a zo ko yau ko gobe a gama magana ta koma.
Ah, Malam Habibu, babu komai, ka yi wa su manyan naka magana sai su zo mu zauna. In muka zauna sai mu tattauna duk abin da ya kamata a yi. Ka fahimta ko? Saboda haka daga ƙarshe ni ina neman alfarma har yanzu. Da idan Allah ya kaddara an kammala komai kun tare, to Habibu, ka bar Fa'iza ta koma makaranta.
Ah, wannan babu damuwa insha Allah.
Yawwa, yawwa, yawwa. To Allah ya albarka.
Allah ya albarka.
Amin abba.
Babu komai, ka dai yi masa magana shi kawun naka sai ya zo mu zauna.
Ai kai Mu'azzam, ba jira ake ba irin wannan al'amarin. A banza a wofi yanzu idan shi wancan ya dawo fa ko kuma wasu suka kunno kai, to kaga an samu matsala.
Ai na faɗa ma duk duniya babu wanda Anti Fa'iza take so in ba kai ba. So duk wanda ya zo ma ba zai samu fuska ba.
Kai Mu'azzam, ina ba a dukan ƙarfe da sanyi sanyi, da zafi zafi ake yi. Ba zan yi sanya ba, yanzun nan kiran shi zan yi a waya ya zo ya karɓa min auren nan a wuce gurin.
To hakan ba laifi ba ne ba. Amma yaya Habib, yaya batun zuwa ziyara? Za mu dinga zuwa duk lokacin da muke so?
Kai kana da matsala. Wannan magana ai an riga an wuce. Kai da kanka ma kai zaka kai ta gidana, kuma bayan an gama komai akwai tukuici na musamman saboda na ga motarka kamar ta ɗan tara gajiya da yawa.
A mota dan jigata, ai mota ta jigata.
Allah mai iko. Wai yau ni ne ga ni ga Fa'iza a cikin gidan aure na. Duniya sabuwa.
Ai kuwa sai dai mu ce alhamdulillahi. Dan ma wannan yaron yana bacci? In ba haka ba ban yi niyan zuwa da shi ba, rigima ya ta sa min ya dinga kuka, dole ta sa na ɗauko shi na zo da shi.
Kuma uban shi yana raye ko?
Eh mana, yana raye, menene?
Kawai dai na kalle shi ne sai na ganin kamar uban nake gani a cikin gidan nan.
Hubbi, dan Allah kakka bari wannan abin ya yi tasiri a zuciyanka. Ni sai nake ga wannan yaron ɗana ne, kuma ai ɗana kamar ɗanka yake ko?
Haka ne. Wa yake kiranki?
Ahmad ne.
A kai malam, ya za ka rinka kiran matar aure haka ga tsaukai tsaye? Baka san ta yi aure ba ne? Kamata in za ka yi magana da ita ka biyo ta hannun mijinta tukuna ka kira ni sai in baka izini. Eh?
Wai me ce?
Wai cewa yau ya san kin yi auren, in ya dawo gari kuma zai zo ga ɗan shi.
To in ka ce za ka tsaya biyo wa irin wannan abubuwan ai gaba ɗaya. Dole kai. A mutumin fa.
Kai wallahi shi ne. Ai wallahi sai na rama abin da ya mun.
Kai dakata, wallahi kada ka saki ka ce za ka mai wani abu a nan. Kana mai wani abu wallahi koran ka za a yi. Ko so kake ka ɓata shekaru biyunka a banza?
Kyale shi, ai bai san darajar karatun ba ne.
Ƙarya ne, ba wannan labarin.
Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani kuma ina fatan kun ji daɗin kallon wannan fim ɗin. Bari miƙa ku gun abokin aiki na wato Aminu Sharif don mu ga me yake tafe da shi.
Yanzu taskar Kannywood take amo duka mako sabon fim sukan sako dan nishadi al'ada suke aro sun ka haska dan kukuyi ta garuwa kallifin mai ɗumbi.
Masu kallo da waɗanda muke tare da su a ɗakin ɗaukan shirye-shirye, muke muku marhabin lale da zuwa wannan zaure inda baƙonmu a wannan mako shine Habibu. Habibu mijin Farida a cikin shirin Kishin Maza. Habibu, barka da zuwa.
Barka dai.
Masha Allahu. A gurguje a taƙaice, wane saƙo kake ganin shi wannan shiri naka na Namijin Kishi yake ɗauke da shi?
Eh to, saƙon ya ta'allaka ne ga zamantakewa tsakanin mata da miji. Sannan kuma fahimtar juna da ke tsakanin iyayen mata da kuma iyayen iyayen mijin.
Da iyayen miji.
Sannan saƙon ya tafi direct ne ga yanayin yadda ya kamata ka yi reacting a lokacin da matarka ka ga tana wani behaviors da kake wasu ɗabi'u da bai dace ba.
Wasu ɗabi'u da baka gamsu da su ba.
Eh.
Masha Allahu. Akwai wasu sinasinai ne daga ciki, wato fitowa wanda aka yi tafi burge ka ko ta taɓa maka zuciya a labarin, wanda kake ganin har in a zahiri ne abin yanda ka yi shi fiye da ma yanda yake kake ko kuma?
Akwai scene ɗin da nake dawowa in zo in samu matata a zaune da maza. Mazan yanayin yadda suke zaunen ma irin sun baje a cikin falo na gidana.
Eh, na gidanka.
Eh, ba dangin iya ba na baba. So yanayin yadda na yi reacting abin ni kaina ya burge ni. Ko a gaske ne ina iya yin abin da ya fi haka gaskiya.
Abin da ya fi haka.
Eh.
Masha Allahu. Da yawa za ka ga akwai ɗabi'u da halayya yanzu, wasu za a iya cewa ko gogewa ko wayewa, wasu kuma za a iya cewa 'yan ba ruwanmu ne, watakila saboda rashin alaƙa mai kyau tsakanin mata da mijin.
Mm.
A irin wannan matsaloli kai yanzu da aka nuna a cikin wannan shiri na Namijin Kishi, waye kake ganin alhaki yake da babban laifi wanda ya samar da irin wannan taɓarewar?
Eh. Mijin ne.
To.
Eh, mijin shine da laifi saboda shi ya ba da gaɓan da za a yi haikan har hakan ta faru. Idan da bai ba da daman ba, so ba za ma a kawo ga wannan stage ɗin.
Damar amincewa ta yi karatun ko kuma wata dama?
A'a, amincewa ta yi karatu ai ba laifi ba ne. Amma mu'amalantar da mazan to the extent da ta kai ga har bar ba a makaranta ba, a'a, su taho gida wai za a yi group discussion irin zaman da ake yi na 'yan makaranta a tare a tattauna akan wani eh, eh,
Eh. Eh. Wata matsala ko kuma wani abun nan kuma ga dama, duk da dai zamani ya zo da wayan nan, za a iya yin group a WhatsApp a abubuwan da suka abun nan.
fine, fine. Sannan kuma abin ya wuce. Sannan a makarantar ma kuma ba wai a'a a cikin mata za ka zo ka same ta ba, a'a, a cikin maza.
Eh.
Ana shewa ana a matsayin ki na matar aure? A'a.
A cikin shirin akwai wasu 'ya'yan iska waɗanda suka zo, ƙawayen nata da suke zuwa ko abokan nata da suke zuwa gidan su yi baɗala, su yi abin da abun nan.
Eh, eh,
Mun ga akwai guraren da har taɓa sigarin ma ake abun nan.
fine.
Kuma akwai inda surukarka ma ta zo, mahaifiyarka, amma yanayin yadda ma ta yi karɓan kamar dai bai dace ba ko al'ada ba ta yarda da irin wannan abubuwan ba.
Eh.
Kana ganin su mu'amala tsakanin mace da miji da kai abokai ko ƙawaye sukan canja tunani da tasirin matar aure a gida in har mijin ya yi sakeke ko kuma?
Sosai ma kuwa, sosai ma. Ai shi yasa a lokuta da dama za ka ga iyayenmu suna ja mana kunne akan abota da mutanen da ba su dace ba. Saboda aboki ko kuma ƙawa tana iya saka aboki ya yi wani abun da bai yi niyya ba ko kuma a'a, ba tarbiyyar gidansu ba ne, ba tarbiyyar da iyaye suka ɗaura shi ba ne a kai. Abokanai suna da tasiri sosai ai da ƙawaye.
Da yawa za ka ga yanzu wasu mazan ko matan ma, matan ne suka fi ƙorafi. Za a iya cewa wannan kulle yake yi, shi ya hana ta zuwa gidansu, baya so ta yi mu'amala, wasu ma baya ba ta waya ko makamancin wasu ɗabi'u irin haka.
Mm.
Kana ganin waɗannan matakai ne na tsaro mazan suke nuna ko kuma wasu abubuwa ne da ake yi wanda ake wuce gona da iri, mazan kamar nuna kishi da ko kuma ƙaunarsu ga matan?
Mm.
Me kake ganin wannan irin tsari da mutane suke ɗauka?
A kai, wannan tsarin gaskiya tsarin ya yi gargajiya da yawa, ya takure da yawa.
To.
Eh, ya takure da yawa. Ka hana matarka ta je gidansu ta yi zumunci, a'a, wannan kuma an shiga wani abu na daban.
To.
Ko da yake kowa da irin yanayin fahimtan shi kuma kowa da irin yanayin experience da ya samu a zamantakewan aure da kuma yanayin tarbiyyar gidansu. Wani yanayin tarbiyyar gidansu irin babansu irin mai tsauri ne da in zai fita ma zai buga kwaɗo a ƙofa ya tafi da key kasuwa, sai ya dawo daga kasuwan zai sa key ya buɗe.
Eh. A buɗe.
Kaga irin wannan ai.
Irin gidajen kenan da ake auna abinci kafin a fita kenan. Eh.
Yawwa, komai a lissafe.
Eh.
In za ma ta je,
Ko in uba ya dawo a ruga a guje a rarrafa ƙofa a ɓuɓɓuya da irin wa'annan.
sai ka ce dodo.
Eh.
Bayan kuma shi zamantakewa na aure zamantakewa ne na fahimta tsakanin mata da miji. Na fahimce ki, kin fahimce ni, mun zama abokanai.
Mm.
Wasa da dariya, komai zan faɗa miki, in ma kuskure kika yi cikin lumana zan fahimtar da ke, in ma ni ne ban yi daidai ba cikin lumana za ki fahimtar da ni, ba sai an yi wani ma ya ji an yi hayaniya, a'a.
Kai a tunaninka a yanzu me yake janyo maza ake samun su da irin waɗannan kishi da zafi a kan matayensu?
Eh to ai kishi a addinance ma ya kamata namiji ya yi kishi akan matarsa, mata ta yi kishi akan mijinta, saboda yana daga cikin abubuwan da suke daɗa sa aure ma ya daɗa zama lafiya.
Mm. Mm. Ya ƙarko.
Eh, so amma kamar yadda ka faɗa, kowa akwai yanayin yadda ya fahimci kishin.
Mm.
Akwai irin yanayin halittan shi na kishin. Wani yana da tsaurarawa, yana da zafi akan kishi, wani kuma yana da fahimta, yana da kula wajen gudanar da irin nashi kishin.
Mm.
Kowa akwai yanayin yadda ya ɗauki nashi kishin.
Masha Allahu. A mutane, jama'a masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar tamu take da baƙonmu, wato Habibu mijin Farida. Akwai tambayoyi biyu zuwa uku da za mu karɓa daga gare su dangane da abin da ya shafi wannan shiri da muka kalla gabaki ɗaya. Akwai ga su nan suna ɗaga hannu masu tambaya ko biyu ko uku. Hajiya ta can mai yawan nan ruwan ɗorawa ɗin nan ta saƙo yawa, bismillah.
Muna wa baƙonmu barka da zuwa.
Yauwa, barkanki dai.
Ni tambaya ta shine, shin irin wannan kishi haka da kake yi har cikin zuciyarka ko kuma acting ne kawai, sha'anin fim ne ya zo ma da haka?
Ah, ina da kishi, ina da kishi sosai, amma ba irin wannan kishin na Habib ba. Saboda irin wannan kishin na Habib ya wuce misali, ya wuce tunanin mutum. Eh, gaskiya ba zan iya irin wannan yanayin wannan irin wannan kishin nashi ba.
To kin ji amsar tambayar ki. Ga wata nan a hannunmu na hagu, bismillah.
Muna yi ma baƙonmu barka da zuwa. Tambaya na a nan shine, wannan action da ka nuna a kan shi, kafin ka ɗauki mataki, ka nemi iyayenta ka gaya mata, ko dai ka ɗauke shi ne off kake yin shi?
Yawa.
Eh to, a zamantakewa na aure yana da kyau duk abin da ka ga matarka tana yi wanda ba daidai ba, so kafin ku kai ga ka kai ƙaranta, ya kamata a ce kun samu kyakkyawan fahimta tsakanin kai da ita, ka sanar da ita abin da take ba daidai ba ne, ka ja hankalinta, ta sake kuskure ka ja hankalinta. Saboda akwai wani abu da yake faruwa a zamantakewan aure.
Mm.
Duk lokacin da kana yawan kai ƙaran matarka gidansu ko kuma ita matar tana yawan kai ƙaran mijinta gidansu, to ana zuwa a haifar da wata matsalan da bai kamata matsalar ta zo wannan stage ɗin ba. Saboda akwai abin da za tsakanin kai da matarka za ku yi ku daidaita, amma in ya kai ga 'yan uwa, to tsakanin kai da ita kana iya yafe mata ko kuma ita ta yafe maka. Amma su waɗancan da aka kai ƙara suka san ga abin da yake faruwa, sai su ƙullaci abin, su riƙe abin da har za su haifar da mutuwan aure.
Mm.
Lokacin to gaskiya ban kai ƙaranta gida ba, ni da ita ne na ta jawo hankalinta. So kuma ni ma kuma na zo na yi overacting a kan abubuwan da take, na ɗauki matakin da wataƙila bai kamata a ɗauka ba. Amma ko ni ne a zahiri gaskiya nakan iya ɗaukan wannan matakin, saboda confirm in dai zan zo in same ka kana zaune da kai da matata ba dangin iya ba na baba, ba zan maka magana da baki ba gaskiya. Zan sa hannu in buge ka buf.
To sai mai tambaya ta ƙarshe, ga wani bawan Allah ne yana ɗaga hannu, bismillah.
Mune baƙon barka da zuwa. To me yasa kai ka san kana da irin wannan tsatsauran kishin har ka barta ta fara zuwa makarantar gaba da secondary, alhali ka san dole za ta yi mu'amala tsakanin maza da mata?
Ah, ban sani ba ko ka kalli farkon na farkon da aka yi banda wannan da ka kalla yanzu. A baya kishi nawa ya fi wannan da ka gani a yanzu. Kishin da na yi a bayan ya wuce misali.
To sai ake tsoron a bani mata. To da aka zo za a bani ita wannan, to sai aka yi yarjejeniya tsakanina da iyayenta akan cewa zan bar ta ta yi karatu kuma zan bar ta ta yi abubuwan da take so in dai bai wuce misali ba, sai na ce na amince. So shi yasa sai na bar ta. To da na bar tan kuma ka san mata akasari suna da wata irin matsala da idan ka ba su daman ɗauken wannan abun, ka ba su dama ka ce su ɗauke su ajiye a nan, to idan suka ɗauka sai ka gan shi a bakin ƙofa sun ƙara wucewa fiye da inda Aka ƙayyade.
fiye da inda aka aka ƙayyade.
To da na bata dama ta yi karatun, sai kuma abubuwan nata sai suka wuce misali, ta kai ga har kuma kawai ka zo ka ga matarka ka zo ɗaukanta a makaranta ka ganta a tsakiyar maza, ƙattun maza, ana in abu na zo na cafkewa ma a ɗan ina dalili? A'a, babu dalili. So kaga ai ina jin watakila ai ban yi kuskure ba saboda na ɗan
Ko da za a ce ku a cikin maza ta taso daga gidansa, a ce ita kaɗai ce mace, to in dan an yi aure ya kamata a san cewa an fa shiga wata mata aure ce da wani abubuwa.
Yawwa, yanzu ke matar aure ce.
To muna godiya duk da tambayoyin. Ina ganin duka a nan za mu rufe wannan zaure namu, kuma muna godiya matuƙa da aka samu dama aka halarta. Muna kuma fatan idan shiri na gaba ya zo wanda aka faɗo, za a amsa mana gayyatar mu.
Insha Allah.
Muna godiya, Malam Habibu. Masha Allah. Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan zaure. Daga nan idan bayan mun tafi ɗan takaitaccen hutu, za mu ƙarasa zuwa zaure na gaba domin ganin wane shiri ake ɗauke da shi a mako mai zuwa insha Allah.
Sai buɗe taskar Kannywood da marmashi, masu kallo dama ce take kusa.
Ayyasa, ina ce wani bayani ne, jama'an Allah, jama'an ƙurai, yanzu za mu je mu kalli tireloli guda biyu wanda za mu kalli fim ɗinsu a mako na gaba, wato Wasiƙa da kuma Wata Ɗaya. Bismillah.
Ɗakin samu wasiƙa ta sannan aikata.
Ai tozali da na yi da kyakkyawar fuskar ki, wato duk wani ƙishirwa da gajiya tuni sun ware.
Fatima kenan. Ai ita kyauta ba sai kana son mutum ba. Kawai ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai.
Bismillah, ka shiga mana.
A umma, dama ɗinkinta na kawo mata shine na ce bari in zo in gaishe ki.
Ai ko da ban zo inda kike ina tare da ke ba, ko da yaushe kina nan a cikin zuciyata.
Amma ai ba kaman kana gabana ba.
Ni fa wallahi ina mamakin irin san da yake min.
Muke son juna dai.
Ina matuƙar son Fati, kuma kai shaida ne akan haka.
Ni kalubalen da ke cikin soyayya ko kaɗai nake hange.
Ka ebo da zafi. Ba kasawai yaran birni suke da su zanna a ƙauye ba su yi aure.
Ina da tabbacin ba za ta guje ni ba.
To amma ina za ka sa ta a cikin gidan nan?
Yaro man kaza. Yanzu ke Fati, kin amince zaki rayuwa a ƙauye?
Ni bana tunanin Garba zai gudu.
Kai nike nema, Garba. Lafiya?
Idan har kin san ba za ki goya min baya wajen rama abin da Garba ya min ba, dan Allah ki ƙyale ni.
Shigo shigo babu zurfi ya mata, ita kuma da yake sakarya ce ta afka.
Kai haƙuri. Me yasa ma zan dinga kuka akan wannan mayaudarin? Wallahi Umma, ban taɓa tunanin Garba zai min irin wannan yaudaran ba. Na shiga uku na, yau me yake faruwa da ni ne?
Gashin da yake na yi warming ne.
A gidana nake fa, ba za a yi min sabon abinci ba sai dai a yi warming.
To me ya same shi wannan ɗin?
A mesmerizing saga of love and metamorphosis unravels as a husband's misguided allure sparks an unexpected transformation.
Da na sa baba taimaka doya da kwai.
Wa za ta yi min doya da kwai?
Baba mana.
A ciki na yana dan murdawa, ba sai na ci ba, ba damu.
Burinka ya kusa cika. Zai rubuta Junior WAEC sannan ya karanta.
Eh, na sani.
From Kannywood Movie Hub, Wata Ɗaya.
Me Yasa duk wani abu da nake so kin sani?
Saboda ina karantar duk wani motsinka, idan kana cikin farin ciki na sani, idan kana cikin ɓacin rai ma na sani.
Abincinsa da duk wata ɗawainiya ke ce, anya kuwa baki da wata manufa a kansa?
Tun da nake ban taɓa haɗuwa da wani ɗa namiji na sha wahala bai faɗa ko mata ba kamar sa ba.
To ai duk namijin da bai cin abincin matarsa fa akwai matsala.
Na ji ina son ki.
Kana da ilimi da kyakkyawar mu'amala, sannan kana da kyakkyawan zuciya.
Ina neman alfarma a wurinka. Bana buƙatar motar da ka bani, bana buƙatar kuɗin da ka bani, sannan kuma bana buƙatar wannan gidan da ka bani.
Bai jaguri zaki, shi aure rai ne da shi. Idan ajalinsa ya cika, babu abin da zai hana shi mutuwa.
Kin ga, ina so ne in gargaɗe ki. Kar fa ki je ki nuna yunwarki a fili, ki nuna musu ke mayyar kuɗi ce. Ki bari idan ya shigo hannu ko ma meye ma sai a yi.
Wata Ɗaya. Produced by Mahmud Abnur and directed by Mu'azzamu Idiyari.
Ba dan bana son ki ba, ba dan bana ƙaunar ki ba, ya zama dole auren mu sai ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wata Ɗaya.
Oh. Jama'a Allah, jama'an ƙwarai. Kun gane dai cewa tun daga matirelan nan ya nuna cewa akwai ƙura a wayannan fina-finai guda biyu. Saboda in kuka tambaye ni ba ma san wanne ne zan zaɓa ba. Amma maza ku garzaya Abnur Entertainment akan YouTube don ku zaɓi mana wanda ya fi ƙayatar da ku daga trailer, shi za mu fara kallo. Kar a manta kuma a danna mana ƙararrawa saboda da mun sauke kirr za ku ganta. Har ila yau akwai sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok da kuma X wanda aka fi sani da Twitter, duka kuma da sunan Abnur Entertainment. Ku ci gaba da kallon Taskar Kannywood.
Yanzu Taskar Kannywood take amo, duka mako sabon fim sukan sako don nishadi.
Kin ga yadda dai masu magana suke faɗa, kishi ya tashi daga kumallon mata ya koma kumallon maza.
To ai ni a tunanina na zata kishi ya ƙare a wurin mata, amma daga wannan na ga zahiri cewa mazan ma fa sai a hankali.
To ai ba a yi mai daidai ba, kuma ba a kyauta mai ba, kuma an keta haddi. Ina ganin idan ya nuna yadda halin da bacin ransa ya yi daidai.
Sharif, ko dai kai ma dai yaya ne haka naka kishin yake ne?
Ah, to ai dan juma ne da dan jummai, dole ni ma namiji ne kuma ni ma ina da kishi.
Sa ranka a inuwa, kwantar da hankalinka, rage hucin, ba ni na kai zoman ba. Jama'a ni ma rataya aka bani.
To shikenan masu kallo, nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin dukkanin ma'aikata da suka kawo wannan shiri da kuma kamfanin Abnur Entertainment da sahalewar Kannywood Movie Hub tare da haɗin gwiwar Unity Black Coffee da suka kawo wannan shirin, nake cewa me ya faru za a yi ne a mako na gaba.
Jama'a kar ku manta, kafin nan a bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta mai suna Abnur Entertainment. Kar ku manta YouTube channel ɗinmu, a danna mana ƙararrawa saboda da mun sauke kir za ta sauka muku. Sannan kuma akwai Facebook, Instagram, TikTok da kuma X wanda aka fi sani da Twitter.
Hakan zai ba ku damar kada ƙuri'a domin sanin fim ɗin da za a tattauna, baƙon da zai zo a wannan mako, ku amayar da kuma tambayar ku domin samun amsa. Da haka nake cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Amina.
Na karya muku ɗan kwali.
Ni kuma na gyara muku kulata.
Idan ka shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka a tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi.
Inna lillahi wa
Kai, kana ji na?
Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka.
Ba damuwa. Ku yi sacin za ku ga makama sai ku sa number 22335677.
7 77.
77 kun ƙarshen.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura yanzu.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga sabis bai da ƙarfi a nan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS. Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com ko kuma ku neme mu akan waɗannan lambobi kamar haka.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Baban Nura. Yau aikin ya biyo ta gida. An buɗe wannan ƙayataccen kanti wanda yake ɗauke da takalma da jikunkuna, dogayen riguna na maza da mata, mayafai da takalman maza. Wannan katafaren kanti an masa laƙani da Hajiya Rahila Collection. Mrs. Baban Nura, ina nufin mai ɗaki na ke, ina 'yan birni, 'yan kwalisa, manyan hajiyoyi. Da ku garzayo wannan kanti.
Ina 'yan Kamaru, Chadi, Nijar, Mali da dai sauransu. Muna harkar online. Ka sai kayan mu a kai ma a duk inda kake a faɗin duniya. Hajiya Rahila Collection, Mrs. Baban Nura. Kayan mu ga sauƙi ga quality.
Hajiya Rahila Collection, gashi sabo. Kantin atamfa da takalma, ku kwashi kaya.
Batu ake na takalman mata da cakunkuna na 'yan birni, 'yan kwalisa, dogayen riguna, mayafai na zamani. Sunana Baban Nura. Duk wannan kaya da na ambata, idan kana so ka samu ingantattu kuma masu kyau da quality, sai aka tafaran kantin Hajiya Rahila Collection. Sabon kanti ne da aka buɗe shi da yake makare da wa'annan kayayyaki da na ambata. Kuma muna harkar online, ku sai kayan mu mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Adireshin mu muna nan a Mai Dan Wake Plaza, Rijiyar Lemo, titin 'yan Babura, kanti mai lamba 14 a Kanon Dabo, Nigeria. A kira wannan lambobi domin kasuwanci katafaren kantin Hajiya Rahila Collection.
Hajiya Rahila Collection, gashi sabo. Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa. Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa.
Yanzu taskar Kannywood take amo, duka mako sabon fim sukan sako.